Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe. Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Mati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda likita yake faɗawa Mus'ab da Mashi cewa idan har kuna buƙatar rayuwar ɗan uwanku, to ya zama dole a daina tunkararsa da wasu tattuntukan da za su dinga ɗaga masa hankali ko jefa shi cikin damuwa, kamar yadda bincikenmu ya nuna mana. Sake jefa shi cikin wata damuwa aka yi, hakan ya sanadiyar samun harbawar zuciyarsa da ƙarfi da ƙarfi. Ta hakan ne idan ba a yi sa'a ba, zuciyar take bugawa lokaci guda sai a rasa rayuwar mutum, saboda gurin harbawan jinin da ke kai saƙo ya riga ya toshe. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Wannan ɗan uwan naku ciwon ya riga ya kama shi sosai, dole sai ana yi ana kwantar masa da hankali, amma idan aka bari kullum yana shiga cikin wani irin yanayi, to haƙiƙa kuwa wata rana za ku iya wayar gari ku ga babu shi, ya zama dole ku kiyaye. Zuciyar Mus'ab ta ba da wani irin sauti dam, nan da nan ya ruɗe yana cewa, haka ne likita, laifinmu ne, haƙiƙa mu ne muka ɗaga masa hankali, sai dai dukkaninmu babu wanda ya san matsayin da yake ciki bare mu kiyaye, amma insha Allahu za mu kiyaye gaba. Kwantar da hankalinku, babu matsala, sai dai ku yi ƙoƙarin bashi abin da yake so don gudun faɗawarsa mawuyacin hali. Nan dai ya shiga ba su shawarar yadda za su ci gaba da bashi kulawa don fitar da shi daga halin da yake ciki. Daga baya ya sallame su bayan ya rubuta musu irin magungunan da za a bashi ya sha. Haka suka rankayo gaba ɗayansu suka zo suka same su a gurin da suke. Ba su daɗe da zuwa ba sai ga iyalan gidan su Shukura kusan dukkaninsu suka zo asibitin. Nan suka gaisa, suka yi ma Momi da su abban su Shukura bayanin halin da ake ciki da magungunan da aka faɗa musu dangane da kulawar da za a bashi. Mashi ne duk ya musu bayanin komai. Faɗa sosai Alhaji Abdulhakim ya yi, ya nuna rashin jin daɗinsa sosai na rashin sanar da shi da aka yi. Nan Mashi ya shiga ba da haƙuri da nuna an yi masa ba daidai ba, kana ya roƙe shi da ya daure ya bar maganan a nan, kar ya tunkari Jabir da ita, don ko kaɗan ba a son wani abu da zai iya kawo masa damuwa tunda yana cikin wannan hali. Babu yadda ya iya, dole ya haƙura ya bi shawararsu, amma kafin nan sai da ya ƙara da cewa, to menene amfanin zaman gari ɗaya idan har ba za mu iya magance masa wannan matsalar ba? Nan ya ja musu kunne akan kada su sake sanar da kowa halin da yake ciki, tunda dai likitan ya tabbatar musu da cewa akwai alamun nasara tana samuwa. Sun shafe sama da mintuna 40 sannan likitan ya ba su damar zuwa ganinsa. Amma likitan ya ga Abdulhakim sai da ya kira shi ya ƙara yi masa bayanin a dinga kwantar masa da hankali don gudun shigarsa ɓacin rai, sannan ya bayyana masa irin hatsarin da ake ciki. Gabaki ɗayansu suka ɗunguma zuwa ɗakin da aka kwantar da shi, wasu a tsaye wasu a zaune kan kujerun da suke ɗakin. Mus'ab ne zaune kusa da shi, gefen gadon da yake, hannunsa cikin na ɗan uwansa, shi kuma yana kwance idanunsa a rufe. An yi wa yaron wata doguwar siririyar roba zuwa hancinsa wanda za ta taimaka masa shakar iska mai kyau wato oxygen. Sai wajen 5 sannan ya samu ya dawo cikin hayyacinsa. Dishi-dishi ya fara ganin mutanen da ke wurin. Daga bisani ne ya ƙoƙarta ya buɗe idanuwansa gaba ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya gama kallon su. Tsabar ƙarfin hali irin nasa sai ya hau ƙoƙarin neman tashi daga kwanciyar da yake. Alhaji Abdulhakim ne ya saurin cewa, yi kwanciyar ka Jabir, ba sai ka tashi ba. Ya ɗan yatsa na fuska haɗe da rintse idanuwansa ya ce, Abba, zan iya miƙewa, ji ne na gaji da kwanciyar. To babu laifi. Mus'ab, ku taimaka masa ya ɗan jingina da filin da yake. Nan da nan Mus'ab da Mashi suka jinginar da shi yadda zai ji daɗin zaman.
Sannu kowa ya hauyi masa, kowa na gurin sai da ya tausaya masa ganin yadda ya sake faɗawa lokaci kaɗan. Momin su Shukura har da matsar ƙwalla. Jabir ne ya ƙoƙarta ya ce, Abba, kai da Momi don Allah ku yi haƙuri, ban sanar muku da bana jin daɗi ba. Ganin wannan abokin nawa yana yi mun komai, sai ya nuna mashi. Murmushi Abban yayi yana cewa, kar ka damu, Allah ya baka lafiya, shi kuma abokin naka Allah ya bada ladan abin da ya yi mana. Amin Abba, na gode. Haka kowa ya saki ransa ganin ya ware sai hira yake yi da jama'a. Ya shiga jan Nadiya da Nafisa da tsokana har da su Shukura, dan su ya samu ya rage damuwar da take ɗauke a fuskarsa. Momi Rauda ta shiga tsokanarsa tana cewa, tunda ka samu kanka sai kai ta tsokanar su ko? Sun jima a haka sannan Abba ya ce, to su fa za su wuce, sai zuwa dare za su dawo. Da ya buƙaci tafiya da su Nafisa faufau fataki, suka ce idan suka dawo da daddaren sai su bi su gida gaba ɗaya. Shukura da Zainab su ma dagewa suka yi ba za su koma ba, sa taho gaba ɗaya. Da bai amince ba saboda tunanin kada hayaniyarsu ta yi yawa su ƙara saka shi damuwa. Sai da Jabir ɗin ya maganar a daure a bar su, zai fi jin daɗi idan ya gan shi tare da 'yan uwan nasa. Hakan ne ya sa ya haƙura. Haka suka wanzu cikin farin ciki, shi ma jinsa ya yi kamar ba mai ciwo ba. Kwana biyu Jabir ya yi da robar oxygen a tare da shi, daga nan aka cire masa. Haka kullum su Nafisa za su zo su wuni su koma, sai dai ko kaɗan ba su faɗa wa su mama halin da Jabir ɗin yake ciki ba, sai dai sun ce sun same shi baya jin daɗi. Ranar da suke tunanin dawowa gashi kuma ba a sallamo shi ba, Abba ne ya ce su ƙara kwana ɗaya sai su wuce ranar Litinin don hankalinsu ya ƙara kwanciya, sannan ya faɗa musu zai ci gaba da kula da shi har zuwa ranar da za a sallame shi. Bayan haka kuma zai saka idanu a kansa, yana yawan zuwa gidansa yana duba halin da yake ciki har kawo zuwa lokacin da zai warware ma gaba ɗaya. Washe gari haka suka tattara suka taho zuciyoyinsu babu daɗi domin abin da suka je nema ba su yi nasara a kai ba. A dole suka ja bakinsu suka yi shiru, ba su ƙara tada maganar ba gudun abin da ka iya faruwa, wanda sai daga baya ne suka ga rashin hankalin da suka yi. Na daga zuwansu suka fara yi masa maganar da ta kawo su. Ba su baro birnin tarayya Abuja ba sai misalin ƙarfe 4, su ma suna yi kamar ba za su taho ba. Da kuka Nafisa ta bar asibitin domin kasa daurewa ta yi. Ta tafi ta bar yayanta Jabir ɗin a kwance a gadon asibiti. Nadiya da Mus'ab ne suka shiga kwantar mata da hankali. Kafin su fito ne Jabir yake ce da su, na roƙe ku da kar ku sake ɗaga maganar nan idan kuna so na warke, amma idan ba kwa son gani na a doron ƙasar nan to sai ku yi ta ƙoƙarin tasar min da hankali. Wannan maganar Nafisa take tunawa a cikin motarsu sai ta fashe da kuka. Tun su Nadiya suna ba ta haƙuri har suka gaji suka ja bakinsu suka yi shiru, tunda ita ba ta jin rarrashi. Cikin kukan nata ne take cewa, yaya Mus'ab, shikenan yanzu haka za mu bar maganar yarinyar nan da iyayenta sun yi nasara a kanmu kenan? Mus'ab ya ce mata, to yaya za mu yi tun da dai kin ji da kunnenki abin da ya faɗa mana game da abin da yake so a gare mu. Nafisa, mu yanzu babu abin da ya kamata mu yi sai dai dagewa da kai kukanmu ga Allah ya shige mana gaba ya kuma ba shi lafiya. Allah ne kaɗai ya san yadda hakan za ta kasance, sai mu koma gare shi. Wannan ita ce kaɗai mafita, Nadiya ta faɗa. Mus'ab ya ce gaskiya ne. Babu abin da Nafisa ta sake cewa, shiru ta ta ja bakinta ta kuma daina kukan. Tun dawowarsu mama ta fuskanci Nafisa akwai ɗan sauyi a cikin al'amuranta. Da ta ɗauka ko gajiyar hanya ce, sai da ta ga abin nata sai ƙara yawa yake yi. Kullum da an yi mata magana sai ta ce kanta ne yake yi mata ciwo. Amma da ta faki idanuwanta sai ta koma ɗaki ta kulle ta ta kukanta. Haka duk mintuna kaɗan sai ta kira Jabir ta jiya jikinsa, idan bata same shi ba sai ta buga wa Shukura ta ji labarinsa, tunda kullum sai sun je duba shi asibiti. Haka Mus'ab kwanan su biyu da dawowa ya koma duba sa cikin satar hanya ba tare da kowa ya sani ba, domin jirgi ya hau zuwa da dawowa. Yadda ya je dai haka ya gan shi babu laifi. A ɓangaren iyayen kuwa banda shirye-shiryen biki babu abin da suke yi, domin dai tuni an gama ginin gidajen da za su zauna, don yanzu haka fenti ake yi.
Akwai abubuwa da dama na gidan duk Uncle Bature ne yake yin odar su, domin har ya fara turo wasu kayan, kaɗan ne dai basu zo ba, wanda shi ma yana kan hanya shi da iyalinsa, don yana sa ran ya taho bikin ya rage wata ɗaya daidai. Nafisa ce ta sallama ta shigo falon da Abba da Mama suke zaune, kallo ɗaya za ka yi mata, ka san tana cikin damuwa, ganin har yanzu babu abin da ya sauya cikin halin da Jabir yake ciki, yau da sauƙi gobe babu. Duk da dai yanzu su Abban sun san ba shi da lafiya, sai dai ba su san makasudin rashin lafiyar tasa ba, tunda sun san yana da mai kula da shi, hakan bai sa sun ɗaga hankulansu ba, bare su je ga zuwa dubo shi, tunda suna samun shi a waya a duk lokacin da suka buƙaci yin magana da shi. Nan kuwa ba su san jarumtaka kawai yake yi ba, Allah kawai ne ya san irin halin da yake ji a jikinsa. Kuka ta zo ta faɗa a jikin Mama tana yi. Mama ta ce mata, ke kuma meye haka sai ka ce wata ƙaramar yarinya za ki faɗo min jiki haka? Abba ne ya ce, a'a Kaltum, yi mata a hankali, kamata ya yi ki rarrashe ta, ki ji me ke damunta, amma ba wai ki tsaya kina yi mata faɗa ba. Dama ai kusan kullum kai ne kake biye mata, shi yasa take ɗaukan kanta ƙaramar yarinya. Nafisa na, rufe bakinki, ki faɗa min me ke damunki. Abba ya faɗa mata haka. Ɗago kanta ta yi ta ce masa, yayi Jabir ne, yayi Jabir. Gaba ɗayansu cikin razana suka ce, Jabir me yayi, me ya faru da shi? Cikin kuka ta ce, Abba har yanzu ya ƙi samun sauƙi, kullum cikin rashin lafiya, har yanzu ya ƙi warkewa. Ya zan yi da raina, ku taimaka ku bar shi ya samu abin da yake so, amma idan ba haka ba zai iya mutuwa da abin da ke ransa. Gaba ɗayansu suka kalli juna, sannan suka mai da kallonsu gare ta. Ta ci gaba da cewa, Abba, ku daure ku je ku ga irin halin da yayi Jabir na yake ciki, ko maƙiyinsa ya gan shi sai ya tausaya masa. Abba, yayi Jabir ciwon zuciyarsa ne ya tashi, tun kafin zuwan mu Abuja yake ta faman jinya. Mun ɓoye muku ne don kar ku tashi hankulanku, tun da abbansu Shukura ne ya ce ba sai mun faɗa muku ba, zai kula da komai da lalurarsa. Abba, ku taimaka ku je ku gansa, ko zai faɗa muku inda wannan yarinya take. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don ya faɗa mana inda take amma ya ƙi, kuma ina da tabbacin rashinta ne ya jefa shi cikin wannan halin, domin ya sha faɗa min zai iya rasa rayuwarsa fa idan bai same ta ba. Ɗaga mata hannu yayi ya ce, ya isa haka, rufe bakinki ki daina asaran hawayenki, bari ki ji in faɗa miki. Idan mutuwa Jabir zai yi sai dai ya mutu, tunda baya jin magana, na riga na faɗa masa ya haƙura da yarinyar nan tunda iyayenta sun ce masa ba za su ba shi ba, amma ya ƙi yarda, to ya je can ya ƙarata da ciwonsa, shi ne ya janyo wa kansa, ni babu ruwana, tunda dai bai ji abin da na faɗa masa ba. Don Allah Abba, kada ka faɗa haka. Tun tasowarmu kake kawo mana farin ciki cikin rayuwarmu, don haka a matsayinka na uba a gare mu ban yi tunanin za ka iya barin mu cikin damuwa ba. Abba, ka daure ka taimaki yaya Jabir ko ya samu ya dawo cikin lafiyarsa ta da. Kai kaɗai ne za ka iya yi masa magana ya faɗa maka inda yarinyar take, sai ka je gurin iyayenta ka ƙara roƙonsu a kan su ba shi auren 'yarsu. Tsawa ya daka wa Nafisa ya ce, ki min shiru, ki rufe bakinki, ba na son jin ki ƙara yi min wannan maganar a wurin nan, babu inda zani, sai dai ya mutu ɗin ya hutar da rayuwansa. Mamaki Nafisa ta yi yadda aka yi abban nata mai santa da gudun ɓacin ranta ya mata tsawa haka, wanda sai da ta razana, tunda take da shi bai taɓa yi mata haka ba, bai taɓa sa ta damuwa ba sai yau. To ita kuwa me za ta yi yau banda kuka? Nan take ta miƙe da gudu te ƙasa. A falo suka ci karo da Mus'ab, ya zo don amsa kiran da abban ya masa, ya ce ya same shi a falonsa. Magana ya mata da gudu ta wuce shi ta ɗakinta tana kuka, tana zuwa ta rufe ƙofa ta faɗa kan gado ta ci gaba da kukanta. Shi kuwa kai tsaye saman ya haye cikin ɓacin rai ya ji abban yana magana da mama yana cewa, maimakon Mus'ab ɗin ya sallama ya shiga, sai kawai wata zuciya ta ce, ɗan tsaya ka ji mana. Sai ya ji abba na cewa, Kaltum, zan yi matuƙar nuna miki ɓacin raina fiye da tunaninki, matuƙar ke ko Jabir wani ya ƙoƙarin bayyana wannan sirrin da yake ɓoye, zan nuna miki zahirina, domin har yanzu ba ku san wane ne ni ba. Zan yi matuƙar farin ciki a ce Jabir ya rasa ransa da tonuwar wannan asirin namu, mutuwarsa ta fiye min sauƙin raɗaɗi.
Da mawuyacin halin da zan shiga idan har maganan nan ta fito fili. Kaltum, har yau kina da bakin da zaki faɗa min wannan maganar? Kin manta irin karamcin da ne maki ne? Saboda ke fa ne wannan abin ba don kowa ba ne, don na kawo farin ciki da dariya a rayuwarki yasa ne miki haka, shine yau kike son nuna min halin ɗan adam. Cikin zubar hawaye mama ta ce, ko kaɗan ba manufata kenan ba, har ga Allah ba ni da wani burin son ganin asirinmu ya tono, domin rufin asirinka nawa ne. Bayan haka ma komai zai faru ni ce mai ɗaukar kaso mafi yawa cikin al'amarin, amma furucinka ɗaya zuwa biyu ne ya fi ɗaga min hankali. Ɗaya cewa da ka yi sai dai Jabir ya rasa ransa akan haka, sai na biyu da ka kira ni butulu, ka tuna ko da na yi abin da ka faɗa akan gudan jininka, zan yi ba don wani abu ba ne domin samun ceto rayuwarsa daga halin da ya faɗa, kuma da yardan Allah, Allah zai duba zuciyoyinmu ya kawo mana mafita, tunda Allah ya san ta wace siga hakan ta faru. Wannan ba matsala ta ba ce, ni dai rufuwar asirina na nema ba tonuwarsa ba. Yadda na faɗa cewa sai dai ya rasa ransa akan ya same ta, amma ni dai babu gudu babu ja da baya, sai dai in ce ke da shi ga fili ga mai doki. Kamar yadda duk jama'a suka san Nafisa muharramarsa ce, to hakan nake so da shi ku sa hakan a ranku, domin hakan shine zai kawo zaman lafiya da rufuwar asirinmu. Don haka na gama tawo maganar, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ruɗewa da tashin hankali ne ya bayyana a tattare da Mus'ab daga inda yake laɓe yana jiyo su, domin ya ji duk abin da suka faɗa. Cikin tashin hankali ya ji ciki zai yi ko komawa da baya zai yi don daidaita ruɗewar da ya shiga, domin ko ina na sassan jikinsa ɓari yake yi irin abin da kunnensa ya jiyar masa tun da yake a rayuwarsa bai taɓa shiga irin wannan tashin hankalin da ya same shi a yanzu ba. Dole ne fa ya koma ɓangaren su domin ya ƙara warwarewa kansa abin da kunnensa ya jiyo masa, domin duk wata mahaɗa da za ta iya daidaita masa tunaninsa duk ta bi ta riga ta ruɗe ta shiga wani yanayi na daban. Don haka nan take ya juya da baya cikin sanda yana nadamar tsayuwar da ya yi a gurin. Sambatu ya hau yi cikin ɗakin nasa tsabar ruɗewa da ya shiga, nan ya shiga tambayar kansa da kansa, shin me yake shirin faruwa ne? Wani irin asiri Abba yake gudun kada ya tonu har yake ikirarin sai dai Jabir ya rasa ransa? Shin dama akwai irin iyayen da za su rasa rayuwar 'ya'yansu akan wani ƙuduri nasu? Ashe kenan su Abba sun san yarinyar da Jabir ɗin yake so. Nan take gabansa ya faɗi, ya tuno sunan yarinyar da ya ji Abba ya faɗa, Nafisa. To, wace Nafisa kenan? Nan take wani sashe na zuciyarsa ya ce masa, Nafisan mana, banda ita, to wace ce Abba yake nufi? Gashi har ta kai yana cewa kamar yadda kowa ya ɗauke ta a matsayin muharramarsa, to haka yake son ya ci gaba da dubanta a haka. Damuwa ya ƙara shiga ya ce, shin to Abba yana nufin cewa Nafisan ba su ne iyayenta ba? Ko hakan yana nufin shi ne sirrin da suke son ɓoyewa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, ba haka ba ne, sam ba haka ba ne, ba zai taɓa zama da gaske ba. Ina, ba haka ba ne, zuciyata ce kawai take son ruɗani. Sambatu babu irin wanda Mus'ab dai bai yi ba, ya ƙulla wannan ya warware wancan, har ta kai yana son gasganta abin da yake zuwa masa a zuciya, domin sabon tunani ya shiga yi yana tuna abubuwan da suka faru tsakanin Jabir da Nafisa. Haƙiƙa biri ya so ya kama da mutum, sai ya yi kamar zai yarda, sai kuma tunanin sai koma wani ɓangaren. Ya ɗauki tsawon lokaci yana tunani iri daban-daban, daga ƙarshe dai ya nema wa kansa mafita. Sam ya tsaya da zuciyarsa a guri guda, ya tabbatarwa da kansa cewa Nafisan shi ce wadda Jabir yake so. Shin to su wane ne iyayenta? Ko a gidan marayu suka karɓo ta, ko kuma sayo ta suka yi a asibiti? Tunda hakan tana faruwa, saboda ya sha jin hakan a kafofin yaɗa labarai, wasu ya ji an haife su ba aure an jefar da su, wasu kuma da auren iyayen za su je su jefar ko su bayar a ba su kuɗi don tsabar talauci ko gudun wahalar rayuwa. Idan kuwa haka ne, ko kaɗan bai cancanta da aurenta ba, kai ba shi ba ma, hatta Jabir ma bai kamata ya so ta ba, tunda ba ta da asali. To garin yaya aka yi Nafisa take kama da zuri'ar mu, bayan kuma na ji irin maganganun da Abba ke faɗa wa mama? Ya yi mata karamci ne, To garin yaya aka yi yanayi da kamanninsu ya zo ɗaya? Babu wanda zai kalli Nafisa ya ce ba zuri'arsu ba ce. To garin yaya hakan ta faru? Daga nan ne basira da tunaninsa suka tsaya cak. Rayuwar gidan yanzu ta zamo musu sam babu daɗi, ba ga Mus'ab ba, ba ga Nafisa ba, ba ga kuma iyayen nasu ba. Kowa cikin damuwa yake. Haka Nafisa za ta yi ta damun mama da kuka da magiya akan Abba ya taimaka a ceto ɗan uwanta daga halin da ya shiga. Haƙuri take bata, ta nuna mata abin ya fi ƙarfinta. Maman da kanta ta nuna wa Abba cewa tana son zuwa duba ɗan nata Abuja, kai tsaye ya ce mata babu inda za ta. Mus'ab tuni ya tattara kayansa ya koma gurin ɗan uwansa wanda har yanzu jikin nasa babu daɗi. Sai da ya koma can ne ya fara tabbatar da gaskiyar maganan, domin duk inda ka shiga a sassan gidan Jabir ba za ka rasa hotunan Nafisa ba. Take ya watsi da wannan matsalar domin ba ita ce a gabansa ba, burin shi samun sauƙin ɗan uwan nasa. Ana cikin wannan halin ne jirgin su Uncle Bature da iyalansa ya dira a filin jirgin Malam Aminu Kano, wanda ya tarkato komai nasa ya dawo mahaifansa gaba ɗaya. Shi da ƙasan Qatar sai dai ya je ziyara amma ba dai zama ba. Kai tsaye gidan ɗan uwan nasa ya sauka kafin ya wuce nasa gidan. Ya yi mamaki da irin tarbar da ya samu gurin princess ɗin tasa, duk da kuwa ya san halin da ake ciki, duk kuwa da ganin 'yan uwantan da ta yi da uncle ɗin nata bai sa ta daina shiga damuwar da take ba. Washe gari ne mama take tuntuɓar Uncle Bature da maganar akan ya sa baki Abba ya bar ta je ta dubo Jabir, tunda ita ta yi masa bayani amma ya hana ta. Kwantar mata da hankali yayi, kana ya ce ta yi shiru da bakinta, ta zuba masa idanuwa, shi zai san abin yi. A rana ta biyu da dawowar Uncle Bature, jirgin ƙarfe 4 ya hau zuwa Abuja. Mus'ab ne ya je ya ɗauko shi a filin jirgi. Ko kaɗan Uncle Bature bai ji daɗin ganin Jabir a wannan halin ba, kuma bai yi tunani a irin wannan mawuyacin halin zai gan shi ba. Bayan sun ga juna da shi da Dr. Solomon, nan ya nemi a ba su sallama zuwa Kano ko kuma su fitar da shi zuwa waje. Dr. Solomon ne ya ba shi shawara su kai shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano saboda akwai manyan likitocin zuciya da suka shahara a ƙasar nan tamu Najeriya da ke can. Godiya ya masa, nan take ya soma shirye-shiryen dawowansu. Mus'ab ne ya musu bukin ɗin jirgin safe. Jabir ya yi matuƙar murnan ganin Uncle Bature. Duk da kuwa ba sosai yake buɗe idanuwansa ba, wata rana idan ciwon ya ciyo shi ba ma ya sanin wane ne a kansa. Mashi ya yi matuƙar damuwa da rabuwar da za su yi da Jabir, to amma babu yadda zai yi, domin komawarsa gaban iyayen nasa hakan zai fi masa kwanciyar hankali. Washe gari kai tsaye daga asibitin filin jirgi suka wuce suka yi sallama da kowa, har filin jirgi Mashi da Aminatu matarsa suka raka su. Haka gidan su Shukura su ma sun je da kuka suka rabu da juna. Suna sauka shatar taxi suka yi kai tsaye asibitin Malam Aminu Kano suka nufa. Ba a yi wata wata ba aka ba su ɗaki, sai da suka gama da komai sannan aka sanar cewa sun dawo da shi Kano. Murna gurin Nafisa da mama ba ka iya tonawa, kankace mai wannan magana ta yaɗu cikin zuri'ar nan. Masu surutu na yi na wai babu wanda ya san halin da yake ciki na rashin lafiya. Safe dare yamma haka zaka ga jama'a na ta cincirindo zuwa dubiya. Kwanaki biyu da dawowarsa ya fara samun afuwan jikin nasa, kasancewar yana tare da mutanen da za su kawo masa farin ciki. Nan da nan Nafisa ta nemi damuwarta ta rasa, tunda tana tare da ɗan uwan nata, sai ta ji tamkar ba ta da wata matsala. Kullum idan ta zo ba ta son komawa sai dare ya yi, da ta je makaranta tana dawowa kai tsaye can take wucewa. Sau ɗaya Abba ya je duba Jabir, duk da kuwa bai so zuwan ba ma, dalilinsa kuwa don baya son a san akwai wani abu a ƙasa, domin Uncle Bature ya shiga yawan yi masa tambayoyi, gudun kada ya rasa abin da zai ce masa, ya sa ya daure ya je duba shi. Ya tausaya masa ganin ramar da ya yi, amma da ya tuna abin da ya sa shi cikin wannan halin sai ya ji ya daina tausaya masa. Tun da taurin kai ne da rashin jin magana a nasa ganin kenan. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba mu ji halin da Jabir zai ci gaba da kasancewa.
A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.